Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Hukumar Hisba ta haramta jin waƙar Hamisu Breaker mai suna Amanata, wacce a cikin kalaman waƙar aka bayyana cewa an bayyana wasu kalamai waɗanda ba su dace ba. Sai dai kuma wasu da yawa sun kira ga hukumar Hisba a kan ta kira mawaƙi Hamisu Breaker ta zauna da shi domin ta ji me yake nufi a kan kalaman. Bai kamata a yanke hukunci kai tsaye ba. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji abin da yake faruwa dangane da wannan waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Amanata, wacce a yanzu haka ta jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babbar magana. Labarin da yake saman mana a yanzu haka shine hukumar Hisba ta haramta jin waƙar Hamisu Breaker mai suna Amanata, wacce wannan waƙa a yanzu haka ita ce take tashe a kafofin sada zumunta. Haka zalika duk inda za ka zaga za ka ji ana jin wannan waƙa. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa wannan waƙa ba muni ta yi ba, domin kuwa kalaman ciki kawai mutane ne suka juya suke nufin abin da ba shi Hamisu Breaker yake nufi ba. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi kira ga Hamisu Breaker ya fito ya bayyana abin da yake nufi a cikin waƙar. A yanzu haka ga wannan cikakkun rahotannin, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda ta kaya tsakanin 'yan Hisba da kuma hana jin waƙar Hamisu Breaker. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To fa, hukumar Hisba ta haramta jin sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai suna Amana. A yayin da still hukumar Hisba da suka fito suka ce fa ba hurumin su ba ne su haramta jin waƙa kowace iriya ce. Hurumin hukumar tace fina-finai ne. Ku biya ni ku je da abu ya kasance. Na farko dai ni kai da nake social media ban san Hamisu Breaker ya saki sabuwar waƙa ba sai da na ji wannan bayanin na Hisba ya fito. Na farko dai sanarwar haramta jin waƙar Hamisu Breaker mai suna Amana ta fa an ce ta fito daga bakin mataimakiyar kwamandan Hisba ta ɓangaren mata, wato Dr. Khadija Sagir. A inda aka ce ta ce waƙar ta fito ƙarar tana nuna zina, yadda mata suke hawa suna lankwashe-lankwashe da karya murya a TikTok. Manya-manyan gidan jaridu da yawa sun rawaito wannan labarin, amma ni ban ga inda take faɗa da bakin ta ban, na ji da kaina ko na gani da idanuwana. To matsalar ɗaya ce nan, mu 'yan Najeriya ko ce su 'yan Najeriya, idan aka ce musu ba a san su yi abu fa, to a lokacin kuma su fara ƙirƙirar yin shi. To an ci magana ta tsaya haka, ko sai na ga sanarwa ta ƙara fitowa daga gidan Nasara Radio, inda suka ce mataimakin kwamandan Hizba mai suna Dr. Mujahid Aminuddin fa ya musanta magana haramta waƙar Hamisu Breaker. A inda gidan rediyon suka tabbatar da cewa fa Majes ta rawaito musu yana cewa fa haramta sauraron waƙa ba aikin hukumar Hizba ba ne. A inda ya ƙara cewa hukumar tace fina-finai ta Kano ke da haƙƙin haramta ko halatta wata waƙa. Idan ganin nan a gefen nan wata zuciya tana ce mun ka je ka kunna ka ji me yasa aka haramta waƙar. Wani zuciya tana cewa kada ka kunna kuma ka je ka ji haram. Idan za a tambayi shawara ta hukumar Hizba da ma ba ku yi magana akan wannan abun ba. Allah subhanahu wataala ya shirya mu baki ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa a yanzu haka za ka iya fitowa ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin ya dace a kawo ƙarshen waɗannan al'amuran da suke faruwa dangane da wannan al'amari. Sai dai mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a kira Hamisu Breaker domin ya fayyace abubuwan da yake nufi a cikin baitin wannan waƙoƙi domin a gamsu kuma a daina mai mummunan zato. Muna fatan Allah ya ci gaba da rufa mana asiri, amin summa amin. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.